Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a 28 ga watan Jumada Awal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana jajantawa zuwa ga 'yan uwan mu 'yan ƙasa 'yan Nijar da ke cikin kasuwar Jamage ta babban birnin Yamai da ta gamu da wani iftila'i a daren jiya na gobara. Ubangiji Allah ya ƙara kawo sauƙi, ya mayar musu da mafi alheri, ya kuma tsare gaba, ya kawo sauƙin al'amura, kasancewar ko yanzu 'yan kasuwa sun tagayyara, mayya da ƙananan su, ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, ganin irin yadda tattalin arzikin ƙasar mu ke rugujewa sakamakon liƙe babba hanyar da ke raya kasuwanci, ita ce iyakarmu da ƙasar Benin, tsawon wata da watanni. Gefe guda kuma da barazana iri-iri da 'yan kasuwan mu ke fuskanta, da direbobi da yaran mota da kwanwayar bisa hanyar da ke tsakaninmu da makwabciyarmu Burkina Faso, sakamakon taɓarɓarewar tsaro a wannan yanki. Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka kawo lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Mutanen da ke ci gaba da garkuwa da wannan ƙasa tamu mai dubin albarka, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, ka maido su saman hanya su gane kuskurensu. In kuma ba su shiryuwa, Allah kai ka halicce su, ka hi mu sanin abin da ya dace da su. Idan muka tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, za mu yada zango a babban birnin Yamai, a cibiyar ƙungiyar nan ta farar hula da ake kira da suna Alternative Espace Citoyen, wacce jiya ta karɓi bakuncin masana ilimin shari'a daban-daban da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar, da ƙungiyoyin farar hula da 'yan jarida da dai sauransu, sakamakon wani zama irin na tattaunawa da ƙungiyar ta tsara akan maganar ayar dokan nan mai lamba 43 ta ranar 27 ga watan Agustan shekara ta 2024, wacce ta tanadi rubuta sunayen mutanen aka rubuta cikin wani kundi da ake kira da suna fiche, matsawar ana zargin su da aikata wasu laifuffuka da ke da nasaba da ta'addanci, ta da zamna tsaye da dai sauransu. Mayya-mayyan masana ne suka jagoranci wannan muhawara, da Albert Shaibu a matsayin shi na ɗan jarida ya jagoranci muhawarar. Ibrahim Jori, doktoran masanin shari'a ne a Alternative Espace Citoyen, yana daga cikin waɗanda suka gudanar da wannan lacca. Akwai Daktar Bubakar Hassan, tsohon ministan shari'a ne cikin ƙasar mu ta Nijar, da Mamman Wada, shugaban ƙungiyar farar hulan nan mai fafutuka wajen kare hakkin ɗan adam da ake kira da suna Transparency reshen jamhuriyar Nijar, da kuma Maitre Rabi'u Mamman da ke a matsayin lauya cikin ƙasar mu ta Nijar. A lokacin da ya ɗo magana, Dr. Hassan Bubakar, tsohon ministan shari'a kuma shehin malami a jami'ar Abdou Moumouni Dioffo ta babban birnin Yamai, ya siffanta wannan doka a matsayin wadda take cike da kurakurai da kuma tumƙa da walwalewa idan aka dibi makamanciyarta da aka yi zama amfani da ita a shekarun 1984, wacce ta yi zancen ɓadda takardar izinin zama ɗan ƙasa da kuma amshe takardar izinin zama ɗan ƙasa. Bambam da waccan tsohuwar doka da ke da mayya-mayyan sharuɗa guda uku, wagga ta Cani tana da batutuwa daban-daban da yawansu ya kai 20. Sannan masanin shari'ar ya yi fashin baƙi dalla-dalla, inda ya kwatanta ma mutane cewa kowaccen ta shekarar 1984 da ta yi zancen ana iya amshe takardar izinin zama ɗan ƙasa ko kuma mutum ya rasa shi, ta yi zancen sai wanda ya zo daga wata ƙasa aka ba shi takardar izinin zama ɗan ƙasar mu ta Nijar. Kuma sa'an nan ta yi bayani dalla-dalla, ta ce bayan shekara 10 shi kan shi doka ba ta da hurumin Ta amshe mishi takardar izinin zama ɗan ƙasa. Har ila yau shehin malamin ya yi bayani dalla-dalla, inda ya kwaɗi da babban murya cewa babu inda aka rubuta cikin kundin tsarin shari'a da kuma kundin aiwatar da shari'a cewa da code pénal da kuma code de procédure pénale da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, babu inda suka yi zancen amshe ma wani ɗan ƙasa da kakanni da uwayen shi ainihin su 'yan Nijar ne takardar izinin zama ɗan ƙasa. Babu wani tanadi da doka ta yi ko da a kan mutanen da ake kira da suna criminel ne, babu inda doka ta ba da hurumin a ce an amshe ma wanda uwaye gami da kakanninsu ainihin su 'yan Nijar ne. Kenan a cewar shehin malamin, har yanzu dai da sake a game da wannan doka da aka ɗauka cikin sauri-sauri ba tare da an zamna an yi nazari an ga irin illolin da za ta jayowa cikin ƙasar mu ta Nijar. A nashi ɓangare, Ibrahim Jori Doctorant, shi ma masanin shari'a ne, ya yi bayani a game da irin matsalolin da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar za ta iya fuskanta, kasancewar matakin da aka ɗauka ya saɓa ma ƙa'idodin ƙasa da ƙasa, kasancewar Nijar ta rattaba hannu a kan dokokin da suka yi hani a kan kasancewar mutum wanda baya da ƙasa ko guda da ake kira da suna apatride. Kenan wannan doka, in aka ce aiki za a ci gaba da yi da ita, za ta jayo babban illa cikin ƙasar mu ta Nijar, kasancewar da an rubuta sunan mutum cikin wannan fichier, to yana da sa'a 99 cikin 100 na a yi barazanar cewa an amshe mishi takardar zama ɗan ƙasa. A nashi ɓangare, Mamman Wada na Transparency reshen ƙasar Nijar, masanin falsafa, shi kuma ya kwaɗi da babban murya cewa a daina duk wani laɓe-laɓe, wannan doka an tanade ta ne saboda ƙungiyoyin farar hula da kuma sauran 'yan ƙasar mu ta Nijar, ba don komi ba sai don a taushe bakunansu, a hirgita su, a hana musu bakin magana, domin waɗannan hukumomi irin na kama karya su ji daɗin ci gaba da cin karensu ba babbaka. Lokacin da yake ba da kariya, Procureur de la République, wakilin al'umma, ya kwatanta cewa ai wannan doka da aka ɗauka tana da amfani, saboda matasa da yawa daga cikin waɗanda suka shinduma cikin ƙungiyoyin tawaye sun yi saranda, sun ajiye makamai, sun komo daga rakiyar duk wani abin da za ya tada hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. A lokacin nan ne wani masanin shari'a ya kwatanta mai cewa duk da kasancewar matsayin shi na procureur, to gar ya mance cewa ita fa shari'a saɓanin hankali ce, kuma an tanade ta ne domin ba da kariya ga illahirin 'yan ƙasar mu ta Nijar. Ita da kanta da kanta ce ake kira da kare haƙƙin ɗan adam. Saboda masanan shari'a da yawa sun kwatanta cewa in waɗannan hukumomi irin na kama karya suka ce za su yi tsayin gwaman jaki sai sun aikata abin da rayuwarsu take so, to tabbat tabbat wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar sai ta fuskanci matsaloli tsakaninta da ƙasashen duniya gaba ɗaya baki ɗaya, kasancewar dokar ƙasa da ƙasa ta haramta mai da mutum wanda baya da ƙasa abin da ake kira da suna apatride a turanci. A nashi ɓangare, Ahmadu Hassan Bubakar, masanin dokokin kundin tsarin mulkin ƙasa na Jamhuriyar Nijar, ya yi kira da babban murya akan cewa a yi hankali. Wannan doka ta saba ma kowane irin kundin tsarin mulkin ƙasa, hatta dokar da Tchiani ya ƙirƙiro da kanshi da kanshi, inda ya ba kanshi iko gaba ɗaya baki ɗaya, shine juju, shine majalisar dokoki, shine komi da komi. To abin ya saba ma ƙa'ida ƙwarai cikin ƙasar mu ta Nijar. Yayin da Maître Rabi'u Mamman ya ce a yi hankali da wannan doka, tana iya zama wuƙa mai kaihi biyu, kasancewar mutane shuɗewa suke suna wucewa, ƙasa tana nan da ita da dokokinta. Ba abin mamaki ba ne wasu su zo su yi amfani da ita a matsayin ramuwar gayya da dai sauransu. Kenan duk abin da za ya kawo ruɗani da hayaniya da yamutsi cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kamata a nisance shi. A takaicen takaicewa, duka mutanen da suka yi bayanai a wajen wannan lacca sun kwatanta cewa Wannan doka ta Cani tana cike da kurakurai ƙwarai da gaske. Abin da ya kamata a nema shine zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin fahimtar juna, shi kaɗai ne abin da za ya ciyar da Nijar gaba. Daga cikin waɗanda suka mai da martani zuwa ga shi procureur kin, wani ya kwatanta mai cewa kakin a rattaba sunayen ƙwarorin mutanen da aka sa cikin wannan fichier, ina maganar dossier daban-daban da yawansu ya kai 500,000 akan mutanen da aka kama da hannuwa dumu-dumu cikin harkokin ta'addanci. Wasu suna ɗauke da makamai, amma abin mamaki ba a ga sunan ko ɗaya daga cikinsu ya bayyana cikin wannan fichier. Muryoyi daga ƙasa da suka yi ta tasawa sun yi ta gunagunin cewa wannan doka ba wani abu ce illa ramuwar gayya zuwa ga ma'abuta demokaradiyya, musamman ma masu goyon bayan zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Shi dai masu iya magana suka ce komin nisan dare wallahi sai gari ya waye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.